أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له.
Zai taimake ka ka biya. Wanda kuma ya amsa ya je ya sai lahira, shi kuma wannan dada. Don akwai irin waɗannan mutane. Sannan ba kawai mutum ya ci bashin ba ne da ya cewa tunda ya ji haka bari ya ci da niyyar shi zai biya. Tunda za a taimake shi ya biya. Kun ga akwai abin da kuma yake zuwa na ganganci ko izgili. An gane? To shi ma sai mutum ya shiga cikin matsala, ya shiga damuwa, ya kasa biyan kuma. In ya haye ma ya zama dole sai ka ci ka ci. Sannan in ka roƙi Allah, sai Allah ya yi maka. Zan lalura ta sa ka ci. Amma mutum ya rakito kuɗin mutane, ya je ya rubuta application, ya je ga banki ya anshi miliyoyi, ya bi individuals, 'yan kasuwa da ma'aikatan gwamnati, ya anshi kuɗaɗe ko ina, can ana bin shi kaza, can ana bin shi kaza, wannan ya zama ɗan ganganci. Za ka irin wannan matsalar da wuya mutum ya rabu da ita, shi ya jawo ta da kanshi. Akwai mutane da yawa da suke rubuta application su tura ma matsala cewa su suna buƙatar su zama ƙawayenta. Kuma ta amince, tunda dama an ka rubuta ka tura mata ita matsala amincewa za ta yi. Sai ta yadda ka zama babban ƙawarta. Don haka ka shiga cikin matsala kuma kayan ka rabu da ita sai illa masha Allah, kai ka jawo ta da kanka. Amma asabatkum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kaseer. Ai da yawa matsala ku kuke jawo ta da kanku. Mace ta san ko namiji ya san ga iyakan limit ɗin abin da yake, sai je ya rakito kayan mutane. To dole matsala ta haye ma. Amma in case in matsala ta hauka ba kai ka jawo ta ba, zo ma ta yi. Ko kuma ta zo ma kai regretting, ka jawo kana cikin wanda suke contributing na ta haye ma, amma kai regretting da niyyar ba ka ƙara ba, ka roƙi Allah sai Allah ya yi maka. Ga addu'a zan karanta wanda Allah ya sa yake da wannan shi ma sai ya ta yi. Allahumma farijal hammi, kashifal gammi, mujiba da'watal mudarrin, rahmanad dunya wal akhirati wa rahimahuma, anta tarhamni farhamni bi rahmatin tughnini biha an rahmati man siwaka. Wanda duk bashi ya mai yawa ko yake cikin bashi yana so ya biya, in ya ta karanta wannan da kyakkyawan manufa da yadda da cewa Allah zai masa mafita, kuma ba da gangan ya ci shi ba, to insha Allah Allah zai sami mafita. Akwai wanda ka san albashin ka bai wuce 20,000 ba ko 30,000. Minimum wage kenan ko ashe yanzu an harba ya kai 70 ko shine minimum? Ba akwai masu ta har yanzu. To kuma dai ya kama ka san albashin ka ƙaramin albashi ne. Sai ka zo ka ci bashin, a kawo bashi ofis ɗinku ka rubuta kana so. Ka amsa duk wata ana zara 10,000 cikin wannan. Kuma mai ciran da ke kawowa kusa da ku ma'aikatar ku kullum ka ci na 300. Ƙashin miya kullum ka amshi na 1,000. Kaga ƙashin miya kawai 30,000 kenan a wata. To kun ga wannan, a zo a ba da atamhohi na 10,000 10,000 ko 15,000, ka anshi guda ko biyu, ka kai su ƴan kutun ka amso 7,000 7,000, tunda mahaukaci kake. Ko ba haka ba? So kaga duk kuma wai ƙarshen watan nan fa za a biya kuɗin ciki kuma. Kaga wannan kai ke jawo matsala da kanka, kai ke jawo ta.
Don haka ya ta yi, ya ce sai Allah ya kwararo mana da biya. Nan hidimomi na har na biya har ya zama malami na gode. Aisha, Allah ƙara mata yarda, bashi ya hau kanta, ta zo ce, ya Rasulullahi, ga bashi ya mani yawa. Ya za a yi? Sai ce ga addu'a ki je ki cikin ɗan lokaci Allah zai yaye. Ya ce ki ce Allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha bi yadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. رحمن الدنيا والآخرة ورحمهما، أنت ترحمني فارحمني Shi dai lokacin aikin hajji, kamar yadda Allah ya faɗa, ya ce ashhurun ma'lumat, wasu watanni ne sananni. Shi ne in ka diba ma za ka ga kamar an yi hazafu ne. Kenan ana ne a'malul hajji ashhurun ma'lumat. Waga an shahe mubtada din, sai aka bar khabari. Za ka ce alhajju ashhurun ma'lumat, ko kuma dukkan shi in ka ce alhajju ashhurun ma'lumat, dukkan shi mubtada ne da khabar duka. Amma dai kaga in ka ce a'malul hajji ashhurun ma'lumat, kaga kenan akwai idafa. In ka ce a'malul hajji ya zama mudafun mudafun ilai. To sai aka shahe ɗaya, sai aka ce kawai alhajju. Ana ne a amalul hajji, aikin hajji, ayyukan da ake yi wajen shi hajji. To wasu watanni ne sananni, ba duk sanda ka bige iska ba. Kamar yadda na ji wani ɗan Kala Kato yana faɗa, yana cewa a wato ai da aka ma ce hajji sai Shawwal, Zulqa'da, Zulhijja, wannan duk san rai, duk sanda aka ga dama ana iya zuwa aikin hajji. To da yake mahaukaci ne, tunda in ba mahaukaci ba, ba sai ka je ka yi ba mu gani, tunda ƙasar taka ce can. A shi kowane lokaci ka iya Arfa ta yi cayi, kowane lokaci ana iya yi. Allah da ya ce a shirin ma'lumat, watanni ne sananni. Na ga duk watan da ka san ya kamata ka aiki hajji, ka iya zuwa ka. Wato shi yasa jama'a, da an ce maka an rabi da hadisan Annabi sallallahu, to an shiga rububi, an shiga rudani. Qur'anin ma sai a Hausa rai kawai a ta fassara shi yadda aka dama. An rabi da hadisan Annabi sallallahu, to Qur'anin ma za ka ga fassara shi za a yi ta yadda aka dama. Yanzu an ka ce farko dai duk duniya gaba ɗaya kowa wannan watanni yake zuwa aikin hajji. Shi ma in zai tafi, bai da iko yanzu ya je Maka ya ce ya zo yin hajji lokacin kayan Ramadana ko cikin Ramadana na yanzu ya je ya ce ya je yin aikin hajji.
Kama shi za su.
Ka san ƙarya yake yi. Su kansu mashair ɗin ai ba a buɗe su. Ba a buɗe su kawai kowa ya zo shiga yadda ya zaɓi. Kuma kai kaɗai za ka ta yanzu ka ƙaddara ranar Arfa.
Kama shi ma za su yi su ce bai da hankali.
Ka je ka yi ƙwarai da gaske, yana zuwa kama shi za in ma sun bar shi ma, shin kai kaɗai za ka yi Arfa?
Sun ce bai da hankali.
So jama'a, mu daina yaudarar kanmu, mu daina barin mayaudara suna yaudarar mutane. Dole ko mun ki ko mun so, ko mun ki ko mun so, in dai musuluncin zami kuma addinin musuluncin zami, sai mun bi hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Shi ya hidda lokutan hajjin nan kamar yadda za mu gani. Wannan kenan. Ko kuma malamai suka ce abin da ake da alhajju ashhurul ma'lumat kenan, alhajju fi ashhurul ma'lumat. Shi aikin hajji ana yin shi cikin wasu watanni sananni, su ne Shawwal, Zulqa'ada da kuma kwana 10 na Zulhijja, ba dukkan shi ba, ga wata magani. Wala tasihu lahu niyatul Hajj fi madahib shafi'iyya illa fi hadha alwaqt. Mazhab shafi'iyya duka mazhab shafi'i za ta yi cewa fi mazhab shafi'iyya, mazhab shafi'iyya bai halitta kai niyyar wani aikin hajji ba cikin wannan watannin ba. Watan tahi amalu fi ayyami tashriq al-thalath, kuma aikin hajji ya ƙare ranar 11, 12, 13, duk abinka za ka ba ka gama aikin hajji daga nan. Wal ashhurul ma'lumat ya ma dhukira fi ra'yi jumhur inda al-malikiyya. Wato abin da ake ce ma ashhurul ma'lumat shine abincin watanni ɗin da aka ambata, kamar yadda su Malikiya suka tafi kan shi. Faɗarsa ne ce ma'lumat sananni, ikraruha lima kana alayhi al-arab fil jahiliyya min itibari hadhihi al-ashhur ashhur lil Hajj. To tun zamanin jahiliya dama, tun da Allah ya ce ma'lumat, dama sananni ne. Ashe ko ga Yi ba saboda wata lalura ko makamanci wannan. Ila ashir zulhijja kuma kana ila ashir zulhijja kana yudahu lahu bi ta'khir, kamar yadda Imamu Shaukani ya kawo cikin Nailul Awtar, ya ce idan da mutum zai samu jinkiri bai yi ba, to sai ba da jini. Idan ya shi kamar 20 ga wata ko 25 ga watan Zulhijja, kun ga samu ta'khiri kenan, ya fita daga lokutan hajji, tun da an ce daga kwana 13 daga nan ya yanke, ma'ana lokutan aikin hajji sun wuce. To inda lura ta sa ya kai har shi zuwa 20 ko 25, kun ga da Zulhijja zai fita, sannan ya samu ya ɗawafin shi na ifada. To a lokacin sai ya ba da jini, zai ba da akuya ko sanuwa ko rago ko rago, an gane, gwargwadon wadatar da Allah ya masa. Imamul Jassas Arrazi ya yi magana shi kuma tawfiqan bainal qawlayn, dan ya samu da wato madata wurin dacewa tsakanin maganganun guda biyu, tsakanin maganganun Shafi'iyya da maganganun Malikiyya. Wakala ya ce, wa qala qa'ilun wa jaizu an la yakuna hadha ikhtilafun fil haqiqa. Yace to ai wannan ma an diba dukkan su ma maganganun da suka yi ai ba ma saɓani ba ne ba ga hakika. Wa an yakuna muradu man qala wa dhul hijja annahu ba'd, ta iya yiwa da wanda ya ce Zulhijja din yana nihin sashen Zulhijja ba dukkan shi ba, li'anna al-hajja la mahala, domin yin hajji ba makawa, inna ma huwa fi ba'd al-ashhur, wasu ɓangaren watanni ne ake yi shi, dole baka da ikon ka yi shi lokacin da ba na shi la fi jami'a, ba kuma cikin dukkan watannin guda uku ba ne ba ai ake yin hajji ko. Tunda yanzu duk yadda mutum ya so ya sauri ya gama, tun da an ce ashhurul ma'lumat, hajji ana yin shi cikin watanni sananni, aka ce mi na ɗaya, mi muka ce?
Shawwal, Zulqa'da, Zulhajj.
Shawwal, sai mi? Zulqa'ada, sai mi? To kana iya yin shi cikin Shawwal ka gama?
A'a.
A to me yasa aka ce ashhurun? To kana iya shi Zulqa'da ka gama?
A'a.
A'a. To ya aka kuma ga Allah ya ce watanni ne sananni. Wato jama'a duk ina bugo muku waɗannan abubuwan lata'if ɗin ne, abubuwa ne masu zurfin tunani, saboda yanzu yadda wasu da ke cewa Ƙur'ani kaɗai za su bi, ba su bi wani abu, suke ruɗar da mutane su kasa fahimta addini. Kun ga idan ka ɗauki fassara ta ɗauki saki kawai, tun da dai Allah ya ce a yi cikin wannan watannin, in har ka yarda cewa Zulqa'da Zulhijja ne da Shawwal, in ka ga dama sai ka yi abinka cikin Shawwal yayi, tun da Allah ya ce yayi suna ciki ko ba ka ba?
Shawwal.
To amma ya iya yiwuwa ka yi shi a Shawwal ɗin? Ba zai yi ba.
A'a.
To ashe kenan wani ɓangare na watannin ake ɗiba. Shi kan shi Zulhijjan ma, shi kan shi Zulhijja yanzu ka iya fara tun da yanzu ittifaka ko kuma bari in tambaya. Idan mai aikin hajji na cikin Zulhijja ya yi ko bai ba? Eh? Cikin Zulhijja?
A'a.
To me za a rasa? Cikin Zulhijja ne aikin hajji na duka ya yi ko bai ba?
Yayi.
Cikin dai Zulhijja.
Yayi.
Ya yi.
Eh, ai duk abin da ake buƙata a cikin wannan kwanukan 10 na farko za a same su.
Cikin kwanukan 10 ake samun su, ko me ake buƙata ko?
Mm.
To kenan ba dukan shi ba. Yanzu sai na ɗauka daga 15, ba Zulhijja ba ne ba?
Ba dukan su. Mm.
Sai na aiki hajji na cikin daga 15 ga watan Zulhijja.
Bai ba.
Bai yi ba ko? To kun ga kenan ashe inda fassarar da za mu ga dama za mu sai a ce kawai alhajju Zulhijja, ba'du Zulhijja,
Bayan.
ba'du ayyamin Zulhijja. Kuma wannan shine tabbas haka yake ko? Ai shi hajji wani ɓangare ne na kwanukan Zulhijja, ba ma Zulhijja ba ne duka, wani ɓangare ne.
Mm. Ƙwarai kuwa.
To amma abin da ake nufi nan, Kana iya fara shi tun daga wancan. An gane? Kana iya farawa, amma ba ka gama shi, dole sai ka shiga Zulhijja. Wannan tabbas sai ka kai wannan. An gane karatu? Amma kana iya farawa kafin Zulhijja, kamar bayanin da muka yi baya. Misali, tun daga Shawwal kana iya harama da ka isa can miƙati tun daga Shawwal. Yanzu misali, mutum sai ya tafi cikin azumi, sai ya isa Makka, irin tukarun nan wanda ke zuwa da su sai su makale sai sun yi hajji. Dama da niyyar shi ya je ne ya yi tsawali. Tsawali suke cewa ko? To da ya je bayan an gama azumi cikin Zulhijja, zai da ya je Madina ya je, to amma ya tabbatas ba damar ya je ya hito ranar 8 ko 9 ga wata, tun da illegal zai aiki hajjin. Sai ya ce to bari ya harama ta tun daga Zulhijja, tun daga Shawwal. Zai baro Madina Shawwal, dole lazima ya gama zaman shi na Madina, zai dawo Makka. Wanda zai zo zanna da su mutanen Makka ne, nan suke, akwai tukari yan uwan shi misali. To kun ga daga farkon watan Shawwal sai ya harama da hajjin shi, ya je ifradi ko ya taho ya ta zama cikin harami, baya motsawa sai ranar 8 ga wata, sannan zai fito daga gidan shi, don in ya kuskure ya fito kayan lokacin, damƙe shi za a yi a maido shi Najeriya. An gane? Yawa, to sai da ya dawo kuma, to tun da yanzu ya taho da zuwa, sai je ɗawafu ƙudumi, ya je ya sa a yin shi na hajji, tun da dama ifradi ya ɗauko, sai ya zaman shi cikin haramin shi. Kuma ko ya towa ya waje ya taho masallaci, inda ya taho da haramin, da wuya a kama shi, za a ɗauka cewa umara ya taho, kuma bisa ga legal ya taho yi, tun da dama alhazai sun fara tahowa. In kuma ya ga akwai mushkila, sai ya zama shi cikin haramin shi, cikin gidan shi kulle. An gane? Inda aka aje shi kulle ba hita, tun da dama su can wurin abinci ne, baka da matsala. Nan za su zanna su ta turka shi kamar ragon layya har sai ranar 8 ga wata, sannan duk alhazai kowa ya hito. To shi ma sai ya lallabo, sai ya saje cikin alhazai, ya ci gaba da hidimomin shi, ya je ya yi 8, 9, 10, 11, 12, 13. Duk lokacin ne ake ce mishi lokacin zahama. An gane? Lokacin da cunkoso ya yawa, don haka su kansu askarawa ma abin ya yi ƙarfinsu, ba za su iya gane wannan Alhaji ba ne real Alhaji, wannan ko ba cikakken Alhaji ba ne. An gane? Ana fahimta. Sai dai yanzu da yake ana kawo abubuwa wanda ke identifying Alhaji ko ta kaka, ba za ka je ka shiga hema haka kawai kwatsam ba sai da lamba, sai da kati wanda ake ba kowane Alhaji. Tun daga cikin mota idan za ku tafi za a ba ku, idan ba ka gwada shi ba sai dai ka zanna waje. Kuma in an kama ka kamin a waje, za a kamo ka a bincike ka lafiya. In aka ga baka da wata hujja, kai ba Alhaji ba ne ba, za su kama ka su tafi da kai. Daga nan dada yalla sai Najeriya. An gane ko? Ya koro ka gida sai Najeriya. Allah ya to wannan kaga kenan shi ya fara tun daga Zulhijja, Shawwal, amma kuma ya tuke cikin Zulqa'da. An fahimta? Wannan kaga babu mushkila cikin wannan.
Malam, wanda ya illegal ɗin aikin hajji shi na nan?
In yana wanda ya je lallaba ya hajji shi ba bisa ka'ida ba, ma'ana ba bisa ka'ida ba, ba kuɗin ya biya ba, shi dai ya samu kanshi, ya gan shi, ya kai ya tafi. Sai dai kawai ya cutar da wasu. Don za ka je ka shiga kamar yadda muke fama, za ka je ka shiga hemar da ba taka ba, a baka abincin da ba naka ba, don duk abincin da Alhaji zai biya zai ci a nan cikin Mina da Arafat, duk ya biya su. Ma da yake kasan mutanenmu ba wayewa gare su ba. Kowanne sai ya riƙa ɗauka cewa gwamnatin jiha su ta sai musu, sai gama ana ta irin suna ta addu'a, an ba mu abinci iri-iri, Allah ya saka. Amma gaskiyar magana, ba gwamnatin jiha ku ta sai muku ba, kuɗin ka ne. Ya ka tafi. An gane? Ba gwamnatocin jihohin ku ke sai muku abincin ba, kuɗin ku ne da kuka biya.
Cajin da ake muku ne shi yasa kuɗin hajjin ke ƙara sama. An fahimta? Cikin cajin da ake muku ne kuke biya, kai ka biya su. An gane?
Sai dai sabil.
An fahimci wannan ko? Yawwa, alhazai za ka gana ta yadda su suna ta godiya ana turowa nan a jihohi, sai ka ji jihohi ana ta yadda su a muku abinci, alhamdulillah. Gwamnoninmu sun taimaka, sun yi kaza kaza, sun ba mu abinci. To gaskiya ba kuɗin gwamnoni ba ne, naku ne wanda kuka biya. Wannan ne da ake ba ku Mina da Arfa. An gane duk kuɗin da kuka biya ne, da wanda ake ba ku Makka da Madina.
Gidaje.
Duk cikin kuɗin ku ne. Cajin da ka biya, gidan da aka kama ma duk kuɗin da ka biya ne. Illa su gidaje wani lokaci in ta yi ƙamari jihohi na cikawa. Don gwamnatin jiha tana shigowa sai ta cika in an samu matsala ko alhazan sun yawa ko kuma an samu irin wannan tukari wanda yan Katsina ne sun je su ba biya suke ba, sun shiga sun cike gidajen, ko mutum ya zo an kasa ganewa ko makamancin wannan. To wannan jihohi sai su ce to a je a kama gida emergency tun daga alhazan da suka kamata wasu ba su samu wuri ba, sai a kama gida emergency sai a saya. An gane na identify a gano cikakken alhazan. Wani lokaci za ga in aka je aka bi aka yi cikin bed by bed, kai kawo rasidin ka ina ka biya wani zone, sai ga wani yana ta zazzare idanuwa kenan ce to hita zo hita, zo hita, ɗauki kayan ka, ɗauki jakarka, sai aka kawo qualified Alhaji sai a ce kai zo ka zanna. An fahimta? So kun ga kenan shi wancan biya ne, wancan kuma illegal ya zo shi. Ana gane karatu? Yawwa. So a kula da wannan. Kun san komai ya zo dalla dalla muke yi. Eh, ba mu damu da wani ya ji daɗi ko kai ji ba, abin da da yake akwai a ga gaskiyar zahirin yadda abin yake. Ya kan take. Allah ya sa mu gane kuma kowa ya san right ɗin shi, ya san kuma abin nan nashi. Eh, wannan shi ne. Kuma ba ce aka ka kai rashin kunya ba, a kama abinci ka ce ba ka cin wannan. A wanda suka riga suka kawo kuma haƙuri za ka yi ka ci. Kakka ce ai kuɗin ka ne, kai baka cin wannan. To in baka ci ka aje za ka ci. Wannan da suka kawo shi suka yi ma kowa kuma shi aka baka, dole ka yi haƙuri ka ci. Ka baro gidanka in baka ci sake cire wasu kuɗin ka je ka saya.
Sai wani.
An fahimci wannan ko? Dan saboda kai ba za a zo a canza ba. Amma bana sun ɗauki wani matakai, akwai masu diabetes duk shekara sai an tai da su. Da wanda ke da hawan jini. To wajen yin abinci idan mutum ya je ana so ya je reporting ya ce to ni ina da ciwo iri kaza ko matsala iri kaza. To sai a rubuta sunayen waɗannan mutane, sai a yi abinci daidai irin nasu, sai a kawo plate kaza mai irin wannan matsala. Don haka in aka ajiye za a ce wannan na 'yan diabetes ne, masu diabetes, wannan masu hawan jini da sauransu. Wasu aka kila a kawo wake zalla, wake zalla, ko ba haka ba? Eh, ba shinkafa zalla ba. Yawwa. To sai a kawo wanda kaga kamar mai diabetes ya aka bashi wake sai ya ta ci. Ko tuwon alkama ko wani abu shi sai ya ci. Amma sauran mutane wanda suke normal aka yi ta ba su wake suna ta ci. Ko ba haka ba? Da haka su kaga ba su ta cin wake shi kaɗai ba. Za a yau an yi kaza gobe a canza a ba su kaza haka ne. An fahimta? To Allah ya sa mu dace. Kuma Allah ya sa da mu za a yi. Duk wanda ke nan Allah ya sa je aiki haji har da 'yan ƙanana. Ko ba ku son ku? A duk suna son 'yan ƙanana.
Ga wani na ya amsa.
Kaga wani can da zanne yake ma ya miƙe. Eh, to Allah ya sa a dace. Ko ɗan ƙaramin yaro ne yana iya zuwa yi na nafila. Dan baban shi na da kuɗi. Sai biya mai kuɗin sun mai yawa ya rasa yadda zai yi da su. Ƙwarai ba mun sha gani ba nan wurin. Muna tare da su sai mutum ya ce duka gidan zai tai da su da ƙwansu da kwarkwatarsu. Har da na gobe. A biya mai rabin kujera. A tai da su. Gaba ɗaya wani akwai shekarun musamman manyan 'yan bokon nan da kuke gani sun wawura da yawa. Wallahi kwashewa suke duka a tai. Ba ruwansu duka. Mutum ya wawura, ya wawura, ya ɗiba, ya ɗiba, ya rasa inda zai kai su. Ba duk zai zuba mutane ba, duk a tai. In lokacin umra ne duk ya kwashe.
Kwashe kowa wanda aka haihu jiya don a ce da shi can kwanta ya wankan jego. Ko ba haka ba? Kana iya zuwa da su, domin wata mata ta ɗaga wani yaro ta ce, "Ya Rasulullah, alhaza hajj, wannan yaron kawai ya yi hajji?" Annabi ya ce, "Na'am, wa laki ajr." Ya amma lada aikin za a baki. Duk ku tafi, kuma za ku ga yaro a tugan shi ana jawo shi ga hannu, yana ta ko iya ma hidin da bai labbaika Allahumma labbaik, yana ta yi bai ma iya abin nan, ba ruwan shi, sun sa mai dan harami shi da abin da yana ta yi. Wannan yana da kyau, ai ka je da su London da banza idan da ko America, inda yan iska suka yawa, su ta ganin mata na hituwa tsirara, ko ba haka ba? Su ma su koya nan, ko zai je ya ji kalmomin Allah, ya ji kabarbari ranar sallah, ya ji ana ta Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Zai ta ji tun daga safe har dare, ko ina ya wuce cikin gari zai ta jin kabarbari yana ta yi. Kun ga yayi da ka je ka kai shi London, ko ba haka ba? Ba haka masu kuɗi muna kira gare su, idan mutum na son ya shakata ko kuma ya yi wani abu da zai huta da shi da iyalinsa, duk su tai can, kun yi nafila, ku yi ɗawafi, ku yi sa'ayi, ku komi gajiya.
Yana waje.
Ya fi ku tai Dubai ko ku tai wani wuri inda bai ba.
Yana waje ta can baya ka bari sai an tashi sannan.
An gane ko? Yawwa. To wannan kenan. Sai aka ce wala tudarra baina ahlul lugha fi tajwiz iradati al-shahrayn wa ba'd al-thalath bi qawli ashhur ma'lumat. Babu ma jayayya ga masana lugar larabci idan an ce wato watannin nan guda biyu, Shawwal da Zulqa'ida, duk suna cikin lokutan hajji.
Kana azumi? Kana azumi?
An fahimta? Babu jayayya wannan. To amma idan ka tafi ga zahiri, ai watan na uku shine Zulhijja, kan shi ne aikin hajji yake faruwa. Shi ma ba ɗaya ga watan Zulhijja ba, ba biyu ba. Aikin hajji bai farawa sai daga 8. Duk da yanzu za ku ga tun 7 ga wata ake kawo motoci a fara jida alhazai, saboda cunkoso da gosulo da ke bisa hanya. Kuma aka ce a fara kwaso su sai 8 ga wata ɗin, sai a kai har dare ba a gama kwashewa ba. Don haka sai ya zama kenan maimakon su je su samu azahar da la'asar da ake so Alhaji ya samu a Mina, baya samun su saboda cunkoso da gosulo na motoci. Amma aka fara kwasa su tun cikin dare, to zuwa safe duk an kwashe kowa. Shi ma nan za ku ga tsahin alhazai da wasu sai su ce duk ku hito, ƙyale su. Ga motoci an kawo, sai a ce duk ku hito. To ƙarshe kanka za ka yi matsiya. Idan aka gama kwashewa ba kowa, duk aka sallami motocin, ba ka samun motar za ta ɗauke ka ta kai ka can Amina. An fahimta? Domin ba za su yadda a shiga individually ba, sai dai a ce collectively. An fahimta? Don haka idan ka tafi bisa hanya kai kaɗai ka tsaye da ta haya, in har ta tafi, za ka yana cewa muna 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 ku shigo a Mina. In ka biya a caje ka riyal 50 a kai ka. Da an je kuma za a aje ka bakin gada. Bakin gada kafin ka taka ka iske inda hemomin suke, sai ka ji kamar ka yanke ƙafarka ka aje saboda wahala ta tafiya. To amma in ko motar da gwamnati wadda ka biya kuɗinta aka kawo mata gwamnati, ita za ta ɗauke ka ta kai ka har bakin hema. In kun ɓace kuma, shi direban zai buga waya sai a turo wani, dan su ma direbobin da ke can suna ɓacewa su rasa hemar da su kai ka. To sai a turo wani, suna communicating junansu, sai ya zo sai ya leading naku zuwa hema. Ya kai ku wajen 'yan Amurka, cikin 'yan Amurka a gano 'yan Najeriya, cikin 'yan Najeriya a gano 'yan Katsina.
Mm.
An fahimta? Don duniya ce ta haɗu gaba ɗaya. Don haka mutum ya kauce ya ce shi zai yadda ya ga dama shi kaɗai, zai cutar da kanshi. In ka tura wasu kuma kuka kauce, shi ma za ka cutar da su. Ya kamata alhazai duk su san wannan. Muna yin karatu, muna tafiya da operational aiki. An gane? Saboda duk ya kamata a ce an san waɗannan abubuwa kafin a isa can.
To Allah ya samu gan shi.
Amin.
Kuma Allah ya kaddara duk aje da yawa nan na san musamman wanda ba su taɓa zuwa ba da ma waɗanda suka taɓa zuwa ma suna ta hararo da masu koma. Allah ya sa duk wanda ke nan ya je.
Amin.
To wannan kenan. To kun ga sai aka ce wa hal yajuzu al-ihramu bil hajji qabla ashhurul Hajj? Shi ya halatta mutum ya harama da hajji kafin watannin hajji su tabbata su cika? Wannan dama kafin ma mu zo kan wannan tambayar, ai ban daɗe da kawo misali kan wannan ba ko?
Mm.
To ikhtalafa salaf wa a'immatul madahib fi zalika. Malamai na salaf sun saba da kuma masu mazhabobi Malik, Shafi, Abu Hanifa da Ahmad bin Hanbal sun saba kan wannan magana. Jumhur, amma in ka cire Shafi'iyya, shi yana cikin jumhur, amma nan wato bai shiga cikin su ba. Sai suka ta cewa yanzu ihramu bil hajji qabla ashhurul Hajj, kana iya kudurta za ka yi harama aikin hajji kafin ma watannin su. Wani aqidu hajjan kuma in ka je lokacin ka zartar da shi har lokacin aikin hajjin ya kai ya tabbata hajji. Wala yanqalibu umratan, ba ma sai ka juya shi ya koma umra ba. Walakin nahu makruh, sai dai malamai suka ce makaruhi ne. Ma akhrajahu al-Bukhari an Ibn Abbas, saboda abin da Buhari ya fito na hadisi daga dan Abbas ya ce min sunnati Allah ya rumu bil hajji illa fi ashhurul Hajj. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce sunna ne kada mutum ya harama da hajji sai lokutan aikin hajji.
Caji.
Wa takunu fa'idatu tawqiti al-hajj li hadhihi al-ashhur li bayani anna af'al al-hajj la tasihu illa fiha. Kuma da aka ce dole sai cikin watan Zulhijja sannan mutum zai iya tabbatar da hajjin shi ya fara aikin hajji, duk wasu aikin hajji ya ba su ingantuwa sai an kai lokacin Zulhijja. Bai yiwa mutum ya aikin hajjin shi ya je Mina tun Shawwal ko kamar yadda na faɗa baya, ko ya je Mina tun Zulqa'da, dole ya bari sai Zulhijja ta yi, kuma Zulhijjan ma sai kwanan da aka ce ran nan ake zuwa Mina ranar 8 ga wata nan ne yake isa, ko kuma ya isa cikin Minai Saki abin ka ciki cikin motar, kuma ko mota haya shi iyaka ko ya daɗa hancin shi har a isa sai inda za a tsaya. A yau da hancin bai yi muku sauƙi ba da ku tsaya jiran shi ya kashi ko ya zari, a zo a kora ku cikin daji ku ce kashin ma ya gagara ku duka, ko kuma ku yi niyyar kashin ba ko ya tsarin duk ku ji shi nan take.
Da a kama ku.
Ga bindiga ka gani an kanga ma ga kunni, ba gare sake shi ba, kula da hanci har isa can wani ya sauƙi. Da aka yi mutum ya ci kuka ana tafiya da shi, dan akwai wanda aka samu wannan suka bugo mana waya, an kama su, an shiga da su daji.
Ta wani
Suka ce wallahi ɗaya daga cikin mu ya ce yana jin kashi, ce don kila ma ya mutuwa.
da nan baya.
Muka ce a tsaya tsaya, ana tsayawa sai mutane suka kewaye mu duka, suka kwashe mu har da shi, suka shiga daji da mu. Kowanne sai da aka biya miliyan 1.5 aka amso shi. Daga tsayawa kashi ka kashi ya ci to da sakin shi ba shi kenan ba. Iyaka su tuna da hanci suna harara ce ana sauka ba a ƙara ganin shi bai ƙara ganin ba shi kenan kuma ya yi muku sauƙi. So irin wannan kaga in lalura ta kama a sai ka yi abin. Allah ya kyauta. To sai aka ce ka iya yin niyyar aikin haji kamar yadda ake yin niyyar ake yin alwala a yi sallah idan ko lokacin ta bai yi ba, ka yi alwala in lokacin ya sai ka yi sallah. Wa qala Shafi'i, Imam Shafi'i ce la yajuzu li ahadin an yahilla bil hajji qabla ashhurul hajji, amma fa bai halitta ga wani mutum ɗaya ba ya niyyar aikin hajji kayan zuwa lokacin hajji. Wa yana aqidu ihramahu bil umra, da yayi niyyar wannan to sai ya mai da shi umara. Kamar misali mutum ya je yanzu cikin azumi sai ce shi niyyar aikin hajji ya je yi. To ga Imam Shafi'i ba dama kai niyyar aikin hajji tun yanzu,
Saura minti.
sai dai ka mai da ita umara, ka je kai umara daga bayan lokacin Shawwal ya shigo sai ka dawo sai kai harama.
Saura minti.
In ma kana za ka zanna nan cikin garin Makka ne, to kawai sai kai harama ka a nan cikin garin Makka, ba sai ka fito ka tafi miƙati. An gane ko? An fahimta?
Mm.
Wa zahirin aya, amma zahirin ayar da yake nuna mana ya shahadu lahu anna bi annaha qad ju'ilat waqtul hajj hadhihi al-ashhur al-ma'luma, wato ayat ta nuna cewa lokacin aikin hajji dole a yi shi wannan watannin sananne. Wal ihramu bil ibada qabla waqtiha la tujzu, amma kai harama yin wata ibada kai lokacin ta ya zo bai halitta. Kamar misali wani wata ne kayan Ramadana? A Rajab, kayan Ramadana, Sha'ban.
Sha'aban, Sha'aban.
To sai kai niyyar azumin Ramadana tun cikin Sha'ban, yayi?
A'a.
Yawwa, shi ne magana Imam Shafi'a da aka sai lokacin yayi. Kenan ta jiba fardan, ita niyyar tana zama akan farlanci da Allah ya ce a timul hajja. Kaga kenan min tamamil ibadati hudurin niyya, dole sai ka cika niyya sannan wato ibada ta cika. Kenan farilla ce inda ihram, idan za ka yi harama da haji sannan ne za ka yi niyyar aikin haji.
58 Larabci ne.
Saboda faɗa annabi tsira da aminci Allah lamma rakiba rahilatahu, yayin da ya hau abun hawansa ya ce labbaika bi hajjatin wa umra ma'an.
Saura 2 minutes.
Da annabi ya hau, tun da kirani zai yi, sai ya ce labbaika bi hajjatin wa umra, Allah na karɓa maka, na yi niyyar hajji da umra gaba ɗaya. An gane? Man shaida manasikal hajji wa huwa yanwi hajjan wala umra wa huwa balighun aqilun lam yasqut anhu al-fard. Wanda ya je wurin ibada aikin hajji kuma yana baligi cikakke, amma bai yi niyyar yin hajji ba ko umra, amma duk ya je wuraren, to wannan farilla ta hajji dai bai sauke farali.
Yanzu za a tashi. Saura minti 1.
An gane abin da ke ni? Misali akwai wani tsari da na haka ta so ta kawo cewa duk wani ma'aikaci a Najeriya ba yadda ya niyyar hajji ba, sai dai ya sa kaya ko da ana Arfa ya sa kayan gida, saboda shi hidima ya je ma.
Ban gani ba. Ai ya koma 59. Gashi.
Komi wanda kake dai ai abun ya wautar ta yawa.
Kai da baban
Na kaso wannan
Wauta ce.
Makka.
Kuma ko su bai kamata su yi wannan ba. Abu kowa ya niyya hajjin shi da umarar shi, kana cikin haramin ka kuma kana hidimar.
To ka so ba kana da ita ba. To ka so ma.
Tunda don haka ake yi. Ka samu abu biyu kenan ko?
To in lokaci yayi.
Yawwa.
Yanzu a tashi, yanzu ya addu'a.
To kun ga shine aka ce idan da mutum zai tai sai a
Da ya ida.
Kusa.
ɗauke shi kila ko direba ne ko wani abu,
Za ta yi wajen shi.
A jira ya ida.
su kamar direbobi na can su da ba za a ga su cikin kayan su na gida ba dama ka sa harami.
Da yi.
Da an kama ka ka sa harami ba ka biya kuɗin aikin hajjin ba,
An gama.
to kama ka za su.
Ka jira yanzun nan zai buɗe addu'a za a yi.
Wannan ko duk za ka tafi na Najeriya, ai duk an biya ma komi da kuɗin hemomin da duk komi an biya maka. To ka je ka kisawa kun ga wauta ce. Su kau nasu na can dama ba a biya ma kuɗin hema, ba a biya ma kuɗin abinci. Duk abin da za ka je ka yi dan kanka ne kawai. Don haka wannan in baka sa harami ba, wannan mushkila ta kaci.
Yanzu a tashi, yanzu a tashi.
Ko?
Sura minti kaɗan.
In ka sa haramin ma sannan ka cutar da mutane, domin ai ba a biya ma waɗannan services ɗin da za a yi
Yanzu ka nan sura minti nawa?